Yayi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم أيها الأخوة ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu da ganin wannan lokaci mai tara albarka, lokacin da muke gudanar da wannan darasi tafsirin Alkur'ani mai girma gwargwadon fahimta don fatan ci gaban addinin Musulunci da Musulmi. Kuma wannan rana mai albarka, ranar Alhamis, 16 ga watan Ramadan, wata na tara, hijira 1447. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya cusa mana fahimta kuma ya azurta mu yin aiki da abin da ya fahimtar da mu. Idan ba a manta ba, muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Zumar. Ana ce mata amaryar Alkur'ani. Haka muna fatan ana biye da mu a hankali domin fahimtar abubuwan da sura take karantar da mu. Allah kuma ya azurta mu da ji da kuma aiki da shi. A jiya mun kwana aya ta 44 ko? 64 ne ko?
Sai za mu tashi.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, Kul, ka gaya masu, afa ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Allah ya ce ka tambaye su, ka ce shin wani Allah kuke so in bauta, kuke umurta na in bauta masa? Wa alhali ya ku, wato ya ku jahilai, wani Allah kuke so in bauta masa, in bar Allah in koma ga wani Allah? Walhal, alhali kuwa, laqad uhiya ilayka, Allah ya ce hakika mun yi wahayi zuwa gare ka, wa ila al-anbiya alladhina min qablika, kuma mun yi wahayi zuwa ga annabawan da suka wuce gabaninka ya Muhammad. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, wallahi la in asharakta, lallai idan kai shirka ya Muhammad, idan kai shirka, la yahbatanna amaluka, da aiki, wato aikinka zai ɓaci, wato za a ɓata aikinka, wala takunanna min al-kasirin, kuma za a kasance daga cikin masu tabewa, masu asara. To idan an ce manzo sallallahu alaihi wasallam in yayi shirka za a ɓata aikin shi, to ina ga kuma wani wanda ba shi ba? Allah ya sauƙaƙe. Allah subhanahu wataala ya ce la yahbatanna amaluka, lallai wato aikinka zai ɓaci, za mu ɓata aikinka, wala takunanna min al-kasirin, kuma za a kasance daga cikin masu asara, masu taɓewa. Balillaha abudu, abudu, wato a'a, Allah kadai zan zaka bauta ma, wa kun min shakirin, kuma kasance daga cikin masu godiya. Masu godiya In'amihi, da ni'imar da Allah din yayi a gare ka, a gare, wato alaika, a gare ka, min nubuwatin, na annabtaka, wal hidaya, da shiryawa, wa qiyadatun nasi, da jagoran mutane, ila Allah, zuwa ga Allah. Kai ne mai babban jagoran mutane zuwa ga Allah. Zai azuma ajar, zai azuma ajaraka, domin ladanka ya girmama, wato ya girma. Sai.
وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wahum, alhali su, kuma qadarullah, su kafirai ba su girmama Allah ba haka kadari, wato hakikanin girmama shi. Ai ma arifuhu, ba san Allah ba haƙƙi ma'arifati, wato hakikanin sanin shi. Aw ma azamuhu haqqa azmati, ko kuma ba su girmama Allah ba hakikanin girmama shi. Shi na ashraku bihi gairu, ta yadda suka hada shi da wani kuma bayansa, suka hada, wato suna bauta shi tare da wani daban. Amma taqdirul haqqan lahi bi ma'ana azmatu, wato azmatun, faqad qaraba ta'ala zalika bil qawli bi qawlihi wal ardu jami'a. Ba ku girmama Allah ba hakikanin girmama shi, alhali shi Ubangiji subhanahu wata'ala, wato saboda girmansa, ƙasa ma gaba ɗaya, jami'an, gaba ɗayanta, qabdatuhu, wato Allah zai damƙe ta, ai maqbubatun alahu, wato abin damƙewa ce a gare shi, ai fi mulki, wato tana cikin mulkinsa, wato sarrafi da juyawansa, duk yadda ya so zai yi da ita. Saboda haka duniyan gaba ɗaya Allah subhanahu wata'ala zai iya damƙe ta da hannaka, shikenan, ba sauran wani guri kuma, da abin da ke ciki duka Allah zai iya yi. Yawmal qiyamati, rana alqiyama, wa samawati madawiyatu, sama ma ita ma za a nannaɗe ta, ai majmu'atu, za a haɗe ta wuri guda. Ubangiji subhanahu wata'ala biya mini ya damƙe ta da hannunsa na dama, ai bi kudratihi, da ikonsa. Wa bi ma'ana ai ma'arifatun. Qala ta'ala, Allah mai girma da maka ya ce subhanahu, sarki ya tabbata ga Allah, wata'ala kuma ya ɗaukaka, wanda zai tattara duniyar nan ya damƙe a hannu, ai ya girmama. Amma shirkun, daga abin da suke haɗa shi da shi na gumaka. Wal maqsudu bi taqdir, wallahu alam. Allah shi kadai san abin da yake nufi cewa zai damƙe kafa a hannunsa kuma zai naɗe sammai ya damƙe su a hannunsa na dama. Wannan duk nuna ƙarfin iko ne. Abu ne wanda yake kawai sai dai mutum ya yi imani, yaya abin zai yi, ya za a yi ma Allah subhanahu wata'ala kila ba zai hakan ba, amma ce zai iya yin haka, kuma mutum mai imani zai iya yarda haka, domin yanzu ga sama, ga shi muna ganin sama, ga ta nan a shimfiɗe, babu wani wuri da ta taɓa tsagewa, ba wani wuri da aka toshe, ba wani wuri da aka sa fula. Ku dubi masallacin nan, an samu ƙwararrun masu gini ne ma aka yi fuloli guda huɗu, ga biyu a tsakiya, ɗaya a can gefe, ɗaya kuma nan. Iya wannan masallacin, to ina ga filin sama gaba ɗaya, ga ta nan ba inda ka ga wata fula ta tokare ta. Wanda ya yi wannan aiki, duk abin da ya ce zai yi, zai iya. Ta'ala Allah, Allah ya ɗaukaka, subhanahu wa ta'ala amma shirku. Ubangiji Sarkinsa ya ɗaukaka daga abin da suke haɗa shi da shi. Wa nufika fi suri, Allah subhanahu wata'ala ya ce kuma za a yi busa a cikin ƙaho, ayi nafkatul ula, busa ta farko. Fasa iga man fis samawati wa man fil ard illa man sha Allah. Idan aka wannan busa, duk abin da ke cikin samai da ƙasai za su mutu, za su mutu. Ma fi samawati, abin da ke cikin samai duk za su mutu, wa man fil ard, da kuma wanda yake cikin ƙasa, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya so kawai shine ba zai mutu. Wannan busa ta farko, duka duniya gaba ɗaya da sama da sammai da ƙasai duk komai zai mutu, sai dai abin da Allah ya so. Akwai ɗan abubuwan da za a rage, su ma za su mutu amma da ɗan sauran lokaci. Min hurul in, wato ƴaƴan, wato ƴan mata gidan aljanna, su ba za su mutu ba. Wal wildan, da kuma yaran da suke cikin aljanna suna zagaya ƴan aljanna din suna jin daɗi, su ma ba za su mutu ban ayi wannan busa. Wa Jibrilu, haka nan mala'ika Jibrilu shi ma ba zai mutu ba a lokacin. Wa Israfilu, haka mala'ika Israfilu shi ma ba zai mutu ba a wannan lokacin. Wa malakul maut, da kuma mala'ikan mutuwa. Ah, to kaga idan aka ce mala'ikan mutuwa ya tafi, to kuma shi kenan. Saboda haka shi ne mai an san rayukan da umarnin Ubangiji. Shi ba shi tukuna sai daga baya, shi ma zai mutu amma daga baya. Malakul maut. Fa annahum la yamutuna, waɗannan da aka lissafa, ‘yan matan aljanna da ‘yan yara da ke yawo suna faranta mai aljanna rai, da mala'ika Jibrilu da mala'ika Israfilu da kuma malakul maut, wayannan duk ba za su mutu ba a busa ta farko. Annahum la yamutuna, su a wannan lokacin ba za su mutu ba. Wa innama yamutuna, su za su mutu ne bayan nafkataini, tsakanin busa biyu, tsakanin busan mutuwa gaba ɗaya da busan tashi gaba ɗaya. Shi mala'ika malakul maut, shi bayan kowa ya mutu, to shi kuma shi ma zai mutu. Idan ya mutu shi kenan duk duniya da sama da ƙasa, sammai da ƙasa da duk abin da ke ciki, kowa ya mutu, sai Allah kawai za ta shi, shi kadai. Sun manufi fihi ukura ko? To bayan nan sai wata busan kuma ta daban. Shi Allah shi ya san waye kuma zai busan. A su za a tasa bayan sun mutu, sannan su yi busa ɗin kuma kowa ya tashi tare da su, Allahu alam. Ubangiji ya ce sun mulki ka fihi al-ukhra. Allah sa'an nan bayan kowa ya mutu, ya rage saura waɗannan da aka ambata, to sa'an nan sai a yi busa kuma a cikin ƙaho. Fa idahum ay jami'ul khalaiqi, khalaiqi ko khalaiqil maut. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce sai kaga su wato abin nan dukkan mala'ikun mutuwa, mala'ikan mutuwa din da sauran waɗanda aka ambata tare da shi sai su tashi, sai zamanto da kuma sauran mutanen duniya gaba ɗaya kiyamun yanzu, sai ga su a tsaitsaye, kowa yana tsaye. In ta zuruna ma ya fa'alu bihim, kowa ya tsaya tsaye, kowa yana jiran ya ga ya za a yi da shi. A wannan rana kowa zai tashi ba sutura. Sai da tuna Aisha sun bai manzo Allah sai ya Rasulullah, wannan hali na ranar alkiyama har da ‘ya'ya da surukai da sauransu. Ya ce bari kawai ya Aisha, al'amarin ranar ya wato ya hana kowa ma ya ce zai kallon wani ba, kowa ta kansa yake, ba ma wani mai jin cewa wai shi bai da sutura. Wanda za a fara samun sutura shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daga nan sai Annabi Ibrahim, sai kuma waɗansu ɗaiɗaiku annabawa. Fa idahum qiyam yanzuru, sai ga su suna tsaye, kowa yana sauraron abin da za a aikata da shi. Wa ashraqatil ardu,
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون.
Na'am, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa ashraqatil arab, za a cika ƙasa da haske. Ai a ba ƙasa za ta cika da haske bi nuri rabbiha, da haske daga ubangijinta. Hina ya tajalla li fasal qada, lokacin da Ubangiji subhanahu wata'ala zai sauko a wannan duniya dan wato dan yin hukunci, a rarrabe kowa a saka mai abin da ya aikata. Ko bi alkitab, za a sanya ma'auni, wato littafi, ai kitabul a'mal, wato littafin ayyuka, lil hisabu, dan yin hisabi. Za a zo da littafi gaba ɗaya, kowa da nashi. Allah san mu an shi namu da hannun dama. Ko bi alkitab, za a aje littafi kowa da nashi. Wajiya shine ko?
بالنبيين والشهداء.
Waji'a bin nabiyina wa shuhada. Kuma bayan an riga an gyara ƙasa, an naɗe wannan da aka ta kashi a kai, na riga an kwashe ta, an yi wani waje da Allah kaɗai sai inda aka yi ta, an kawo sabuwa an shimfiɗa wanda ba taɓa laifi a kanta. Bayan haka duniya ta yi haske. Waji'a bin nabiyina, sai a zo da annabawa, wa shuhada, da shahida, da wato da masu shaida, ai Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa ummatuhu. Za a zo da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da al'ummar shi, yashhaduna li rusul bil balag, wato su wannan al'umma ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam za a zo da mu don mu yi shaida, mu yi shaida ga manzanni cewa sun isar da manzanci. Muna da labarin annabawa nan duka a cikin wannan littafi na Alƙur'ani. Allah ya cika manzanci, ya cika aiki, kuma ya bar wannan aiki a hannun kyawawan al'ummarsa, zaɓaɓɓunsu wanda suka ci gaba har yanzu ana da ana yi. Allah ka lulluɓe mu da rahamanka. Wato wa qudiya bainahum bil haqq, Ubangiji subhanahu wata'ala zai yi hukunci a tsakaninsu bil haqqi, da gaskiya, ai al'adal, da adalci. Wa hum la yuzlamuna, ba za a zalunci kowa shi an wani abu, kowa abin da ya shi za a saka mashi. Allah ka yafe mana. Wa wafiyar kullu nafsin, za a cika ma kowace rai ma amilan, abin da ta aikata, ai jaza'u, za a kowace rai za a cika mata sakamakonta na abin da ta aikata. Guhum wa huwa a'lamu, Allah shine mafi sani, ai alimu bima ya fa'alu, Allah masani ne ga abin da kowa ya aikata. Amma duk da haka, dan a tabbatar da adalci, sai Allah subhanahu wataala sai a sa a auna kowa, kowa a auna kayan shi, dan mutum ya san cewa ba a zalunce shi ba. Ai ma ya amalu ya faru da abin da suke aikata. Wala ya taju ila shahid, ba wai ba ana buƙatar shaidan ne sai an samu shaidar ba. A'a, Allah kawai ya sa shaidan ne don bayyana da adalci. Wala kitabun, ko ba sai an ka ce a kawo kowa, ai wato kawai don a bayyana da adalci ne shi sa kowa za a kawo littafin. Kowane mutum yana da littafi a cikin a wuyan shi, can cikin abin nan, cikin zuciyarsa. Duk abin da wannan littafi yana ɗaukar rikodin. Rana da kiyama sai a fito da shi littafi rubutacce. Sannan gashi ita ma ƙasa, ita ma a cikin nata aikin tana shaida a kanmu.
Tana shaida akan mu kowa, ƙasa za ta mai shaida akan abin da ya aikata akan ta. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, yana cewa hal ta'lamuna akbaraha, ko kun san labarin da ƙasa za ta bayar? Sahabbai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzon su suka san labarin da ƙasa za ta bayar. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, wato manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wata'ala ya ce, wato kowane mutum ƙasa za ta yi mai shaida akan abin da ya aikata a cikinta. Ta ce wannan shine wane dan wane, yayi kaza a wuri kaza kuma yayi kaza a wuri kaza. Ta hanyoyi dai ga su nan. Wani wuri ce wa inna alaikum lahafizin, lallai akan ku akwai masu tsaro mala'iku, ya alamuna ma tafa'alun, sun san duk abin da kuke aikata. Mala'ika ɗaya ma ya wakilci duniya gaba ɗaya, balle kowane mutum an sa mashi mala'iku biyu suna tsare da shi, suna rubuta duk abin da ya aikata. In ya aikata alkhairi su rubuta. Da wuri-wuri kana yin aikin alkhairi yanzu yanzu nan mala'ika zai rubuta. Akwai kuma wanda yake rubuta akasin haka, aiki na sharri. Shi wannan idan ka yi aiki na sharri na saɓo, ba zai rubuta ba tukun sai an jira ka ko za ka tuba. In ka shanta ke baka tuba ba har lokaci yayi, shi kenan sai ya rubuta. Ka duba wannan adalci. To kowa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa wufiyar kullu nafsin ma amila, za a cika ma kowa da abin da ya aikata, ai da za ku kowa za a bai sakamakon shi. Wa huwa a'lam, Allah shine mafi sani. Allah ya riga ya sani, ya sa waɗannan hanyoyi ne duk zai zama to shaida kawai dan ya bayyana da adalci. Amma ba abin da mutum zai bai sani, Allah bai sani. Ah, ba kafirai sun zo suna mitin a cikin Makka ba, suka riƙa cewa in sun yi mitin a ɓoye, sai su ji manzon Allah ya fito kuma a bayyane yana yi bayanin abu. Da aka yi haka ga suka ce to amma abin da za a yi, asirru qawlakum la Allah ya sama ilaha Muhammad fa yukbiru. Abin da za a yi yanzu, ku riƙa ɓoye maganganun kowa, an zai magana ya hankali, kada Allah Muhammad ya ji ya bashi labari. Allah subhanahu wata'ala ya ce ga masa ya Muhammad, ala ya alam man khalaq, a ce wanda ya halitta bai san ta ba, wa huwa latiful kabir, alhali shi mai tausasawa ne kuma sani. Ai duk abin da za ku yi Allah ya sani, domin yana tare da kowane mutum, ba wai musulmi kawai ba, a'a, kowanne ba musulmi ba Allah yana nan tare da shi. Wa huwa aqrabu ilai min hablil warid, Allah shine mafi kusa da mutum akan jijiyar wuyan shi. Akwai inda mutum zai shiga babu jijiya ne? In dai ko in babu jijiya to ba ma za a yi tafiya balle kuma a shiga. Mutuwa ta zo ke. Allah ka ba mu cika da imani. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa huwa alamu bima yaf'alu, Allah shine mafi sani da abin da suke aikata, bima yaf'alu, da abin da suke aikatawa. Wala yahtaju ila shahada, Allah bai buƙatar shaida, sai dai kawai ya sa ne domin adalci. Wala kitabu, kuma Allah bai buƙatar wani littafi, la'annahu alimun bi kulli shay, domin shi Ubangiji masani ne da dukkan komai. Wala yafutahu, ba wani abin da yake kubce ma Allah, komai Allah ya sani. Duk inda ka shiga Allah yana ganin ka, kuma yana rubuta abin da kai tare da mala'ikunsa masu girma. Mala'ika ɗaya zai iya in ya buɗe fuka-fukin shi biyu, to za su iya rufe duniya gaba ɗaya, guda biyun kawai. Kuma an wato mala'ikun akwai mai fuka-fukai 600. Wai mato ina suke, ina suke, ina suke ne? Allah shi kaɗai inda ya san. Akwai wani ɗaki masallaci a sama ta ɗaya, an ce kowane rana mala'iku 70,000 suke zuwa su yi sallah su wuce a cikin masallaci. In sun wuce su kuma shi kenan, su sun gama aikinsu, abinda Allah ya sa su kenan.
Gobe ma wasu za su. To kai wanda yake da irin waɗannan dakaru ƙarfafa, wanda yake ba su saba ma Allah, duk abin da Allah ya ce masu yi, wato suna yin shi ne kamar mai cin abinci. Ka san mutum yana cin abinci, ai yana jin daɗi ko? Ko kamar mai yin numfashi. Idan aka ce an daina yin numfashi, ai kuma mutu ko? Shi kenan babu abin da ya fi numfashi daɗi. To su suna, in suna azaba ga wanda ya saba ma Allah, suna jin daɗi kamar yadda mutum yake numfashi. Allah shi kare. An karanta ne?
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Na'am. Wa ba'da hisabi, bayan an yi hisabi, an gama, kowa an saka mai da aikin shi. Wasiqal ladina kafaru. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce za a kora waɗannan da suka kafirta. Ko kana yi abin nan fasaran yan ƙalaƙa. Wasiƙa sai wasiƙa. Eh, wata rakuka ƙa'ima. Sai ga kukoki a tsaye. Allah sauƙi. Ubangiji subhanahu wataala ya ce bayan an yi hisabi sai a kora waɗannan da suka kafirta. Wasiqal ladina kafaru, sai a kora waɗannan da suka kafirta. Suna tafiya suna faɗo ila jahannama, zuwa wata jahannama, zumara, jama'a jama'a. Wato a wannan aya aka samu sunan sura kenan. Ko suratul zumara. Suna shiga wuta jama'a jama'a. Hatta idza ja'uha, har lokacin da suka zo mu wutar, gafu ga su ga ita, futihat abwaba, sai a buɗe masu kofofinta. Wa qala lahum kazantuha, bayan an buɗe kofofin wuta, masu tsaranta suna mala'iku ne, kuma suna tsaron kofofin wutan. Masu tsaranta za su ce da kafiran nan da aka taho da su, ha, alam ya'tikum rusulun minkum, ashe manzanni ba zo ba daga cikin ku, manzanni ba zo muku daga cikin ku kuma, yataluna alaikum ayati rabbikum, yana suna wato suna karanta muku ayoyin ubangijinsu, ayatu rabbikum, suna karanta muku, wato yataluna alaikum ayatu rabbikum, suna karanta ayoyin ubangijinsu a gare ku, shine alqur'ani. Ba ai haka ba? Wa ma isa malal alaihi min al-ahkam, da abin da qur'anin ya kunsa na hukunce hukunce. Wa yanzurunakum, kuma suna muku gargaɗi, liqa yawmikum hala, haduwanku da wannan wuni. Ba su gaya muku ba akwai ranar alkiyama da za a tattara a guri ɗaya, kowa a saka mai da abin da ya aikata? Shin ba su gaya muku ba? Kalu, sai kafiran su ce bala, eh, an gaya mana, manzanni sun gaya mana, walakin haƙar kalimatu azab, sai dai wato abin da ya kawo haka, wato kalmar azaba ce da tabbata a kanmu.
Wace kalma ce ta azaba ta tabbata? Ita ce inda Allah subhanahu wata'ala ya ce la'amla anna jahannama. Allah ya ce wallahi sai na cika wutar jahannama alal kafirin akan kafirai. La'amla anna jahannama alal kafir, lallai sai na cika wutar jahannama da kafirai, amma ba ce za a cika aljanna ba. Wakila sai a ce da su, to tunda haka ne kun san abu azaba ta tabbata akan ku, shikenan, udkhulu abwaaba jahannama, ku shiga kofofin wutar jahannama din, khalidina fiha, kuna masu dawama a cikin ta. Allah ya tsare mu. Ai muqaddirina da da an kaddara muku dawama a ciki. Fa bi isa maswal mutakabbirin, tun da wato tun da mutar da makomar masu girman kai. Ina ne makomar masu girman kai? Jahannama, ita ce wutar jahannama. Allah ka tsare mu.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Na'am. Na'am, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wasiqal ladina kafaru.
تقوا.
Wasiqal ladina taqaw. Kai. Shi kishe wata. Wasiqal ladina taqaw. Allah subhanahu wata'ala ya ce kuma za a kora waɗannan da suka ji tsoron Allah bil latafin, amma da tausayi tausayi, a hankali a hankali za a bi su. Suwaye? Wato wanda suka yi imani suka ji tsoron ubangijinsu, to su idan za a shigar da su aljanna a hankali a hankali za a bi da su ila aljannati, zuwa ga aljanna, zumar, jama'a jama'a, kashi kashi. Ahlus salati, ga ma'abota sallah, masu qiyamul layl da tahajjud, ko ga nasu rundunar nan. Wa Ahlus sum, ga kuma rundunar masu azumi, wanda bayan sun yi azumin farilla kuma suna biyo bayan ke sun azumin muka na nafila, Litinin da Alhamis ne, shidan Shawwal ne, taran Zulhajji ne, biyun Safar ne, abin nan Safar ne, da sauransu. Su kuma rundunar masu azumi, su kuma za su tawo. Su ma amma ce sunan ƙofar da za su shiga aljanna sunanta menene?
Zumar.
Ƙofar da ake shiga da masu azumi cikin aljanna na Rayyan. Sunan ƙofar su kenan, su masu azumi. An ce fa idza dakalu ughliqu, da zaran sun shiga shikenan sai a kulle. Da haka dai jama'a zumara, ƙungiya ƙungiya daban-daban, kowane mutanen kirki da rundunarsu. Wa ma ishtamalat alaihi min al-ahkam shi ba ne.
حتى إذا جاءوها.
Yawwa. To muna ta biyu ne ko? To shine Allah subhanahu wataala ya ce wa haka ba haka nan dai abin zai kasance ga ƙungiyar masu sallah, masu yawaita nafiloli kenan, ga kuma ƙungiyar masu azumi da kuma sauran ƙungiyoyi. An dai ambaci biyun nan ne domin biyun su ne suka haɗu abubuwa, ga azumi, ga ƙiyamun laili, ga tahajjud da sauransu. Hatta idza ja'uha, har lokacin da suka zo wurin aljanna din, su wannan ƙungiyoyin zumara din, lokacin da suka zo wurin aljanna, wa futihat abwabuha, sai a buɗe musu kofofinta, buɗe musu kofofinta. Wa qala lahum, sannan kazanatuha, sai masu tsaron aljanna sai su ce da su, salamun alaikum, aminci tabbata a gare ku, dubutun ba dalla ku ko kun ji daɗi, farkuluha, ku shige ta, khalidina, kuna masu dawwama a ciki, ai muqaddirina al-khuluda biha, an kaddara muku dawwama a cikin ta. Wa jawabu idza muqaddara, ai dakaluha Wasuquhum wa fata al-abwab qabla majihim takariman lahum. Wato yadda ake tafiyar da su mu'minai yan aljanna a hankali a hankali, da yadda ake buɗe masu ƙofofin aljanna ɗin kafin su je gurin aljanna, wannan duka wani karramawa ne, girmamawa ne gare su. Wasu kufar, su kuma kafirai yadda ake kora su, wa futa abuwa bu jahannama, a buɗe masa ƙofofin wutar jahannama inda majihim, lokacin da suke zuwa, liyabaka hararuha, don wato su ji tsananin zafinta, wato tsananin zafin nata ya kai ilaihim zuwa gare su. Me yasa su kuma? Ihanatan lahu, saboda an wulakantar da su ne. Tun ma kafin su zo za a buɗe wutan, wutan tana rimi za ta cafko su, mala'iku suna riƙe ta. Haka za wannan kaga ai wannan ai abin nan ya zama wulakanci kenan, su suka ja kuma. To lokacin da kusa.
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء.
Na'am.
فنعم أجر العاملين.
Na'am.
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Na'am, Ubangiji subhanahu wata'ala yana ba mu labari, ya ce wa qalu, suna cewa bayan sun shiga din, su ɗan aljanna kenan, bayan sun shiga aljanna din sai su ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, allazi sadaqana wa'adahu, wanda ya gaskata mana alƙawarinsa. Ya ce daman wanda ya imani ya aikin ƙwarai, to makomarsa ita ce aljanna, to gashi mun samu. Sadaqana wa'adahu, ya gaskata mana alƙawarinsa bil jannati, cewa zai ba mu aljanna, ga ta ya ba mu. Wa awrasana al-araba, kuma a can duniya ma ya gadan mana da ƙasa, ay aradu duniya fi hal hayatiha, a halin lokacin da muke raye a ciki. Na tabawwo, muna juyawa, aina nazulu, muna sauka, al-yawma, a yau, min aljannati, a cikin aljanna, haythu nasha, inda naso, wato inda muka so, inda duk muka zo nan muke tafiya, duk inda muka so mu je nan, mu je nan. Li'annaha, domin ita aljanna, la yaktara fiha, babu wani wuri da za a zaɓa a ce ya fi wani wuri, sai dai in gida ne. Amma kowanne a kowace mutane suna da irin nau'in gidajen su aljanna din, amma wayanda suke da nau'i iri guda, to babu wanda ya fi wani. Mutum ba zai dinga abin nan jin hasada cewa ina ma dai gidan wannan tashi ne ba, a'a, kowa wanda ya samu ya ishe shi. Ai makana na la makana, wuri wuri. Wa ni'ma ajrul amili, ma dalla da ladan masu aiki, abi ma amarahu rabbuhum, masu aiki da abin da ubangijinsu ya umarce su da shi. Wa ajruhum aljanna, ladan su shine aljanna. Amma wanda suka ƙi yin aiki da abin da ubangijinsu ya umarce su da shi, shikenan kuma wannan su suka ja, sai su shiga ɗaya wasiƙa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wataral mala'ika, za a ga mala'iku hafina, suna tsaye min hawlil arshi, a gefen al'arshi, ai min kulli janibin, ta kowane ɓangare, minhu, na aljanna, duk sun kewaye. Yasbahuna.
Yusabbihuna.
Yusabbihuna ko yawa an gana ya dan share ne sha abin da yusabbihuna, suna tasbihi, halan min damirin hafina, wato suna tasbihi a gefen aljanna din, bihamdi rabbihim, da gode ma ubangijinsu.
Ai mulabisina lilham, wato suna ta tasbihi, sun lazumci alhamdulillah. Ai yaquluna, suna cewa subhanallahi wa bihamdihi, sarki ya tabbata ga Allah tare da gode mishi. Talazzuzan, suna yin wannan ne don jin daɗi, bihi da shi, la ta'abbudan, ba wai ibada su suke ba. Ibada an riga an gama tun nan duniya. Allah ka kare mu daga sharrin shaitan. Duba ku gani yan uwa, shekara nawa ne mutum zai a duniya? Kuma idan ya tafi, idan mutum ya mutu, shikenan fa, aikin da ya aikata shi za a saka mashi, ko dai ya dawoma cikin ni'ima, Allah sa mana haka, ko kuma mutum ya dawoma cikin azaba, Allah kare mu. To dan me mutum zai yarda gajeruwar rayuwa ta sa shi ya ɓata doguwar rayuwa wadda ba ta da iyaka? Yar gajeruwar rayuwa, duka shekara bai fi a yi shekara 200 ba, shikenan fa mutum ya tafi kuma abin da ya aikatawa na yan shekarun 200, to fa ba fa shekara miliyan 1 ba, ba ma biliyan ba, ba adadi, kullum azabar karuwa take. Amma shaiɗan saboda sharrinsa ya gwammace ya sa mutum ya zaɓi rayuwar duniya akan ta lahira. Wani ma saboda rashin hankali ta kan yana cewa ai da kunyar duniya ga da kunyar lahira. Baka san kunyar lahiran ba ne. Allah sauƙaƙe. Saboda haka suna wannan tasbihi ne a cikin aljanna, ba wai don ibada ba. A ibada an riga an gama ta daga nan duniya. Kawai jin daɗi ne, talazzuzan, suna subhanallahi wa bihamdi, kawai suna jin daɗi, suna ta faɗin wannan talazzuzan bihi, don jin daɗi da yin da faɗin haka ne, la ta'abbudan, ba wai don ibada ba. Wa qudiya bainahum, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce za a zai hukunci a tsakaninsu, ai bainal khalaiqi, tsakanin halittu duka, bil haqqi, da gaskiya. Allah ka tausaya mana, Allah ka yafe mana. Ai al'adal, wato zai hukunci da adalci. Wa yadkhulul mu'minina aljanna, ya shigar da mu'minai aljanna, Allah ya san mana cikin su. Wal kafiruna nara, su kuma kafirai a shigar da su wuta. Allah ka tsare mu. Wakil alhamdulillah, aka ce godiya ta tabbata fa Allah rabbil alamin, ubangijin talikai. Katama istiqraran fariqaini bil hamdi min al malaika. Sura ta cika da tabbatar da wayannan kungiyoyi guda biyu, wato sun sa mai masu gode ma Allah, wato muminai da kuma mala'iku. Shikenan, sura ta kare, sai suratul Ghafir ko ina wannan lokacin kuma ya cika ko?
Lokaci yayi.
Shikenan, Allah subhanahu wataala ya tausaya mana, Allah ka yafe mana kurakuran mu, Allah ka azurta mu cika da imani, ka ba mu ikon tashi da imani, ka gafarta magabatan mu wayanda ka anshi rayukansu tun tuntuni, ya Allah, da wanda ma ka ansa kwana kwanan nan, ya Allah, duka Allah ka yafe musu, Allah ka yafe musu, Allah ka ba mu ni'ima ka ya Allah. Allah ka azurta mu da dacewa akan abin da yake daidai, ka kare mu kuma daga kurakure. Allah ka taimaki masu taimakon addinin musulunci bayyana da ɓoye, ko kuma karya ka ruguza dukkan masu cutar da addinin musulunci bayyana da ɓoye. Allah ka mana jagora. Halin da muke ciki a wannan ƙasa, ya Allah, muna roƙonka Allah, Allah muna roƙonka dan tsarkin sunayenka. Ubangiji Allah ka mana maganin wannan musiba. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Ka yaye mana shi a wannan ƙasa tamu. Sauran yan uwan musulmi na ƙasashen duniya wanda suke cikin wannan irin musiba da ake ta fama da ita, ya Allah, kai mai iko ne, kuma ka san duk wanda yake faɗa don ya durƙusar da addininka. Ya Allah, ka tsare wannan addini namu, wannan ka ɗoran, wannan ka azurta mu da shi. Allah ka tsare mana shi, kuma ka tsare mana daga dukkan sharri masu sharri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك وأعداء دينك يا رب العالمين. اللهم وحد كلمتنا وانصرنا على من خالفنا. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أهدنا أهلنا إلى صراطك المستقيم. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وعاجله ما علمنا منه ما لم نعلم, ونعوذ بك من الشر كله عاجله وعاجله ما علمنا منه ما لم نعلم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم أجب دعاءنا وقضي حوائجنا بحق أسمائك الحسنى وصفاتك العليا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.